Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Matar Maza kashi na huɗu. An kai minti 10 ana fama da ita, har masu kai Maryam sun dawo da yake gidanta ba nisa. Kusan minti 20 kowa ya kasa fita da ita, domin ihu take yi bilhaƙƙi da gaskiyarta kamar wacce ake yankar naman jikinta. Jin haka ya sa Baba ya fito, wanda dama yana jin su. Kawai tausayinta ne ya hana shi fitowa. Shi kansa ya yi mata uzuri, domin bata taɓa yin nesa da ‘yan uwanta haka ba, sai idan za ta je garin kakarta. Shi ma tare suke zuwa gaba ɗaya. Ai kuwa tana ganinsa ta yi tsit kamar an yi ruwa an ɗauke. Yana zuwa ya kama hannunta ya saka ta a cikin motar. Kowa na mamakin yadda ta tsayar da kukan kamar ba ita ba. Ya ce, ina wanda za su raka ta? Suka shiga sauran motocin suka tafi. Motar na fara tafiya ta sake ɓaro wani sabon kuka. Har aka ƙarasa gidan bata daina kuka ba. Aka kamo hannunta suka fito da ita daga cikin motar. Duk wanda ya kalle ta dole ya tausaya mata da irin yadda ta koma a bar tausayi kamar ba amarya ba. Abun kamar wacce aka yi wa faɗa. Haka ta fara bin su har cikin gidan da an saka mata komai. Har cikin ɗaki suka kai ta aka zaunar da ita akan gado. Wasu manyan mata suka fara mata faɗa da nasiha da jan kunne. Har suka gama bata ɗago ta kalle su ba. Aka tafi aka bar ta, daga ita sai wata yayarta da ta yi aure mai suna Asabe. Ba sa shiri da ita kwata-kwata. Ko yanzu ma Baba ne ya umarce ta da ta biyo ta. Ba don haka ba da babu abun da zai kawo ta nan. Haka ta ƙaraci zaman babu wacce ta yi magana har ango ya shigo. Yana shigowa kuwa ta ce, to ango, ga dai amarya an kawo maka, sai ka yi ta haƙuri. Duk da an faɗa maka halayenta, ka ce ka ji ka gani. Allah ya ba mu alkhairi. Rashin kunya da hauka ne dai sai ka sha su. Idan ka iya jurewa to, idan kuma ka kasa ma dai duk kai ka sani. Na bar ku lafiya. Tana faɗa ta yi gaba abunta. Musa ya rako ta har waje kafin ya rufe gidan ya dawo ɗakin, idonsa akan amaryar tasa. Ya ajiye ledar da ya zo da ita, ya hau kan gadon yana kiran sunanta a hankali, haɗi da ƙoƙarin buɗe mata rufin da ta yi. Ganin yadda ya matso kusa da ita ne ya sa ta fasa wani uban ihu kamar wanda ya yi mata wani abu. Ya tsaya yana ta kallonta kusan minti 2 kafin ya sake kiran sunanta a hankali. Ta ce, ni gida nake son zuwa gurin Hajiya, don Allah ka bar ni na tafi, ba na son zama a nan, ka rabu da ni. Ta faɗa cikin kuka. Ok, to shi kenan zan kai ki, amma ina so ki shiru tukuna, kuma ga nama na zo miki da shi, idan kin ci ni da kaina zan kai ki gurin Hajiya, na yi alkawari. Ɗago kai ta yi da sauri ta kalle shi, ta kalli ledar da yake nuna mata. Ta ce, ni na ƙoshi, ba zan ci ba, kawai ka kai ni yanzu. No, dole sai kin ci zan iya kai ki, muddin baki ci ba, to ban yi alkawari ba. Jin haka yasa ta saki jiki, ta ci kazar kaɗan, ya ba ta ayaba, ita ma ta ci kaɗan. Kafin ya lallaɓa ta suka yi sallah, ya yi musu addu'a. Suna shafawa ta miƙe, ta ce mu je. Ya miƙe tsaye shi ma ya ce to, ina zuwa bari na kwashe kayan nan, na kai kicin. Ya tattara kayan zai fita, ita ma ta biyo shi, har cikin kicin ɗin tana bin sa. Ya ajiye ya fito, ya koma ɗakin nan ma ta biyo shi. Ya ɗauki wayar hannunsa ya nuna mata. Ya ce ƙarfe nawa yanzu? Ta kalli agogon, ganin 11:40. Ta faɗa masa da muryar kuka. Ya ce to, yanzu kin ga dare ya yi kawai. Ai tana jin haka ta fashe masa da wani irin kuka mai lasisi. Sosai take yi har da hawa da sauka. Duk yadda ya so da ta yi shiru ta ƙi, ihu sosai kamar ana bugunta. Haka ta ci gaba da kuka, duk ta hana su barci, har sai kusan 1 ta yi shiru. Izuwa lokacin ya haƙura ya kwanta, sai dai ya kasa barci. Yana ji ta kwanta a ƙasa, ai kuwa bata daɗe ba barci ya gaba da ita. Ya tashi ya dawo da ita kan gadon ya ƙura mata ido. Haka kawai Allah ya ɗora masa son yarinyar. Tun ganinta na farko ya ji ta tafi da imaninsa. Duk yadda ake ta faɗin halinta na rashin kunya, amma sai ya ji kamar ma ƙara masa son ta ake yi. Kuma dama shi da yake tafiye-tafiye yana son mace irinta, wacce bata da sakin fuska, kuma mace doguwa fara, siririya mai kyau, sannan 'yar gayu ta fita kunya, kuma mai ilimin zamani, kuma duk Azima ta haɗa. Kawai matsalar shi ne da ba ta son sa, kuma ya shirya koya mata son sa, ko tana so ko ba ta so. Muddin da gaske zuciya tana son mai kyautata mata, To zuciyar Azima za ta so shi ko ta yaya. Kiss ya yi mata a goshi, yana sake kallon kyakkyawar fuskarta, yana gode wa Allah da ya bashi ita. Domin har ga Allah, kyawunta na daga cikin abin da ya fara jan hankalinsa gare ta. Kasancewar ana sanyi, ya sa ya lulluɓe ta da bargo, ya koma gefe, barci ya yi gaba da shi. Sosai Malam Musa ya ɗaura ɗamarar zama da halin Azima duk yadda ta zo masa da shi. A cikin wata ɗaya da suka yi, babu irin abun da baya mata, amma har lokacin baya gabanta. Sannan bata ba shi haɗin kai ba, ko kusa da ita ma bata yarda ya zo, girki ma shi ne zai mata. Haka a cikin wata ɗayan nan ta je gidansu sau kusan 20, domin kusan kullum sai ta je, kuma duk shi yake kai ta da kansa, ya dawo da ita a motarsa. Hatta abinci wani lokacin sai ya gama ta ce ba ta son wannan. Abubuwa dai iri-iri take masa. Sosai fa Azima ta samu guri, hutu ya fara nunawa a jikinta, daga ta ci sai barci. Gashi ya sakar mata bakin aljihu, duk abin da take so shi take yi. Har 'yan uwansa ma na mamakin yadda har wata ɗaya ba a ji wata matsala a tsakaninsu ba. Kullum tana hanyar gida. Ita ma ɓangarenta ko kaɗan ba ta jin sonsa, kuma ba ta da burin kashe auren dalilin baba, da ta san muddin hakan ya tabbata, to zai iya yanka ta a soya namanta a cinye. Sai dai ta sa a ranta idan ta gaji zai rabu da ita ko baya so. Dama hutun wata ɗaya aka bashi a gurin aiki, hakan ya sa ya fara shirin komawa. Ko da ya faɗa mata cewar tare za su tafi, ta yi tsalle ta dake, akan sam ita ba za ta iya bin sa har wata ƙasar ba. To ina za ta bar Hajiya da ƙannenta? Nan fa ya nuna mata nasa ɓacin ran, amma ta ce ko sama da ƙasa za su haɗe, ba za ta bi shi ba. Sai lokacin Musa ya sake tabbatar da halin Azima na kafiya da rashin kunya, domin ba ta ko jin shakkarsa, za ta kalli cikin idanunsa ta ce ba za ta je ba. Abun ya ɓata masa, ko ba komai ya cancanci girmamawa, ko maganar ce ma ta yi masa cikin roƙo mana da girmamawa. Hakan ya sa ya kasa haƙuri, ya je ya faɗa wa mahaifiyarsa. Da yake matar tana son Azima ita ma sosai, sannan ita ma tana ba ta girmanta. Dama ita matsalarta kawai a raina ta ko a shiga sabgarta. Muddin ba haka ba, to tana da kirki da kuma iya zama da mutane. Haka mahaifiyar Musa da wata yayarsa da suke cewa anti suka zo har gidan domin lallaɓa Azima. Nan suka mata faɗa da nasiha akan mai zai hana ba za ta bi shi ba, ita ba ta tsoron ma ya je ya haɗu da wasu matan a can ne? Sai da suka gama ta fashe musu da kuka. Ita dai wallahi ba za ta iya tafiya ba. Dama ita anti ba son yarinyar take ba. Hakan ya sa ta ja tsaki tana kallon Musa da ya fara ba ta haƙuri ganin tana kuka. Haka a gabansu ya shiga lallashinta, har ita ma mamar ta buɗe baki da mamaki tana kallon ikon Allah. Haka suka tafi ba tare da ta yarda ba, shi ma dole ya haƙura domin baya son ya kai ta gurin baba. Don wallahi har cikin gidan zai zo ya yi mata duka, shi kuma baya son haka, ya fi so ya tafi da ita ta daɗin rai. Haka dole ya haɗa kaya ya bar Najeriya zuwa ƙasar Morocco inda yake aiki ba tare da matarsa ba. Tun da ya tafi kuma ƙaninsa mai suna Mudam ya saka mata ido. Haka zai zo gidan tun safe har dare. Daga ya ci wannan ya sa ta dafa masa wannan. Sannan ɗan yawon ma da take son yi duk ya sa dole ta rage. Sannan danginsa ma gaba ɗaya sun sauya mata. Kusan kullum sai sun zo. Kuma tsaf ta kula neman magana da gulma ke kawo su. Shi kansa Mudan ɗin ta gane turo sa aka yi domin ya sa mata ido, ya ga abubuwan da take yi. Kusan wata ɗaya da tafiyarsa shi ma Mudam ɗin ya rage zuwa gidan, amma kullum zai zo da daddare ya ci abinci. Wani lokacin ma sai ta fara barci, zai tashe ta ya ce ta dafa masa. Da ta ga abun nasa ba na ƙare ba ne, domin shi dama tun kafin auren ta san shi ya san ta. Ga su dai ‘yan uwa ne, amma sam baya shiga gonarta, ita ma haka. Sau ɗaya abu ya taɓa haɗa ta da shi, nan ma bai musu daɗi ba. Hakan ya sa ba sa ko ga maciji da shi da ita. Ganin dai so yake ya maishe ta ‘yar aiki, ya sa duk lokacin da ya zo, za ta ce ba za ta dafa ba. Idan yana so ya shiga ya dafa. A ranar ma har faɗa suka yi, yana cewa idan ya ga dama zai mata duka ta bar gidan. Jin haka ya sa ta ce idan ya isa ko sau ɗaya ya taɓa ta. Faɗa dai sosai har da zage-zage da zagin iyaye. Washe gari ya kai ƙaranta gurin mamarsu. Ai kuwa aka turo Anti Zee ta yi mata tatas, amma hakan dai bata sauya ba. Suka kira Musa aka tsara masa ƙarya da gaskiya. Nan ma dai sai ya goyi bayan matarsa akan to me yake kai shi Mudam ɗin gidan nasa, shi ai bai aike shi ba. Wannan dalilin Ya ƙara tada wutar bala'i. Aka ce wai Hajiya ce ta bata asiri ta yi wa Musa. Dama ai ita ma shi ta yi ta mallake Baba. Maganganu dai ya dinga yawo a cikin dangi ta ko'ina. Wata 5 ya yi ya dawo. Zuwa lokacin Azima ta sake girma sosai, ta yi tsayi, sannan ta ƙara cika saboda ta samu hutu sosai. Ba abin da ta nema ta rasa. Lokacin da ya ganta kamar ya haɗiye ta, tsabar so da kewa da kuma sha'awarta. Nan ma duk yadda ya so ta bashi haɗin kai ta ƙi. Duk yadda ya yi ta ƙi yarda. Ya yi roƙon da magiyar, amma sai ta fashe da kuka, akan ita tsoro take ji ba za ta iya ba. Haka aka ci gaba da irin zaman baya. Babu irin kulawa da tarairaya da baya mata, amma dai abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Zuwa lokacin duk 'yan uwansa sun fahimci irin son da yake mata, hakan ya sa gaba ɗaya suka tsane ta. A wannan karan da hutunsa ya ƙare, ya mata maganar tafiya, nan ma ta ce ba za ta je ba, kar ma ya ɓata bakinsa. Ai kuwa bai yi wata wata ba, ya haɗa ta da Baba, domin wannan karan ba zai iya jurewa ba. Tabbas yana buƙatar matarsa a kusa da shi. Magana ɗaya Baba ya yi mata, akan idan bata bisa ba, zai zo gidan nan sai ya karya ta. Ai kuwa tuni ta isa gida da kuka tana faɗa wa Hajiya. Ita ma ta ce to da mai take nufi, dole ta haɗa kaya ta bi mijinta. Haka dole ta fara shiri ran nan a ɓace. Sati ɗaya suka ƙara jirginsu ya tashi zuwa Maroko. Sosai ta yi kuka har da zazzaɓi, ko magana ta ƙi ta yi masa. Duk ta ɗora masa laifin komai. Sati ɗaya da zuwa ta warware, sai dai kewar gida. Idan ya tafi aiki ya bar ta ita ɗaya, haka za ta yi ta tsoro domin ba ta ko fita waje. Wannan dalilin ya sa wani lokaci yake tafiya da ita gurin aikin. A wannan lokacin ya yi sa'a ta ba shi haɗin kai a dalilin kusan koyaushe suna tare. Ba tare da tursasawa ba, ya mayar da ita cikakkiyar matar aure. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba da ya same ta yadda ya zato. Sai dai fa ya shafe sati yana lallashi da jinyarta. Sosai ta samu nayi. Tun daga lokacin kuma wata sabuwar soyayya da kulawa ta fara. Ita ma dai duk da bata fara son sa ba, amma ta rage wasu abubuwan da take masa. Ta ɗauki auren nasa a matsayin ƙaddararta kuma za ta zauna. Sosai yake bata kuɗaɗe masu yawa, kuma idan za su koma Najeriya haka za su je tare, ya sa ta sayi duk abin da take so. Ita kuwa za ta ji kaya na Hajiya da ƙannenta har da Baba. Haka suka kwashe shekaru 2 tare. Zuwa lokacin ta sake girma, ta zama babbar mace domin ta buɗe sosai. Duk masu yi mata fatan mutuwar aure tuni suka haƙura. Sai aka koma cewa ta mallake shi da asiri. A wannan tsakanin ne Sadiya ta fara ciwon ido, da yake suna Najeriya da zama ya sa kullum tana hanyar gida. Kakarsu mahaifiyar Hajiya ita ce ta faɗa musu cewar akwai asibitin da suke aikin ido mai kyau a nan Nijar inda take. Hakan ne ya sa Azima ta shiga fafutukan neman kuɗin da za a yi mata aikin. Kamar yadda kowa ya santa, mace ce ita mai kamar maza ta fannin tsayawa da kanta, ko Baba ba ta iya tambayar abu. Ɗan dama-dama ma Hajiya lokacin tana ƙarama. Ba ta so faɗa masa ba, amma shi da kansa ya gano kamar tana cikin damuwa. Bayan ta sanar masa da abin da take son yi ne kuma ba ta da kuɗi, ai kuwa nan ya ba ta kuɗin masu yawa. Take kuwa aka tafi da Sadiya gurin magani a Nijar. Ta yi masa godiya domin ta ji daɗin abin da ya yi mata. A lokacin yana Morocco, sai aka kai masa maganar cewar Azima tana fita babu hijabi, kuma kullum tana kan hanya, wanda shi kansa ya santa ba ta son saka hijabi. Idan har ya ga ta sa hijabi, to sai dai ko gidan Hajiya za su je. Zai ce idan ba ta sa ba sun fasa, shi ne za ta saka. Shi ma hakan tun farkon aurensu ne. Ana wannan halin ciki ya bayyana a jikin Azima. Wayyo Allah, murna kashe bayan Allah. Sosai daga shi har ita kowa yake murna, amma kamar dai ya fi ta son cikin. A dalilin wannan cikin ta dawo zaman Najeriya. Yanzu ko zai tafi shi ɗaya ne yake tafiya. Yusra ta dawo gidan da zama domin ta taimaka mata. Kullum kuwa Musa na kiranta ya ji lafiyarta da ta ɗan nasu. Ɓangaren Sadiya ma tana can ana mata aiki. Ita ma ta yi murna jin Azima ta samu ciki. Haka ta ci gaba da renon cikinta har ya kai lokacin haihuwa, ta haifi ‘ya mace mai kama da ubanta sosai kamar an tsaga kara. Ranar suna ta ci sunan Fadila. Har zuwa lokacin Azima tana jin kawai zama da Musa ya zamar mata kamar dole ne, domin ko kaɗan ba ta jin sonsa. Wannan haihuwar da ta yi kuma sai ya zama kamar wani girma da cika ta ƙara.
Ga kyau da haihuwar ta yi mata. Shekarar Fadila 2 da haihuwa, Sadiya ta dawo gida cikin sa'a idanunta sun warke. Sai dai ba a fi sati ɗaya ba, ta fara ganin dishi-dishi, hakan ya sa dole ta sake komawa. Shi ma dai komawar Azima ce ta tsaya mata. Da yake yanzu ya fara kasuwanci tsakanin Morocco da Najeriya, Musa ya bata jari tana sayan kaya tana turowa nan. Sosai kuma Allah ya dafa mata. Fadila kuwa dama can gurin mahaifiyarsa suke barinta domin ta yi wayo sosai. Ranar tana gida take jin gabanta na faɗuwa. Hakan ya sa ta kasa natsuwa, ta kira shi ta ji ko yana lafiya. Ya ce mata lafiya lau yake, gashi nan ma zai shigo gida, sai dai har lokacin bata daina jin faɗuwar gaba ba. Ai kuwa misalin ƙarfe 7 ta ga kira daga nambar Yusra, take gabanta ya faɗi. Wani irin tsoro ya kama ta saboda abin da ya ɗarsa mata. Daga jin muryar Yusra cikin kuka, ya sa kawai ita ma ta fashe da kuka, tana ayyanawa Hajiya ta mutu. Cikin kuka ta ce, "Anti Azima, Baba, ya mutu." Ta faɗa tana sake fashewa da wani sabon kuka. Daidai lokacin shi ma Musa ake faɗa masa ta kiran da ya shigo masa waya. Salati kawai yake yi yana kallon yadda ta tsayar da kukan, ta kasa ko motsi. Ta ce, "Waye ya mutu? Baba ne da gaske? Babana ne? Da gaske ya mutu?" Ta shiga tashin hankali da fargaba. Washe gari kuwa suka dawo Najeriya. Zuwa lokacin an binne shi ana zaman makoki. Tana shiga gidan ta nufi ɗakin Hajiya, suka dasa sabon kuka gaba ɗayansu. Sosai wannan mutuwar ta taɓa duk wani ɗan ahalin wannan gidan, daga marayun da yake riƙo har masu iyayen. Har sadakan bakwai, Azima bata bar gida ba, sai da aka yi kwana 10. Wata 4 da rasuwar Baba gida ya tarwatse. Gidan da suke ciki dama an ce ba za a raba ba, kowace ta zauna a sashen da take. Sauran abubuwa kuma aka raba. Dama su gaba ɗaya ɓangaren su mata ne. Ya sa babu abin kirkin da suka tsira da shi. Ya zama Azima ce ke ɗaukar ɗawainiyar 'yan uwanta. Wannan dalilin ya sa 'yan uwan Musa suka yi ca a kansa, akan ta yaya za a bari komai ita ke yi da dukiyarsa. Farko yana goyon bayanta, duk abin da suka ce, ya ce matarsa ce, ta isa ta yi komai da dukiyarsa. Kusan kullum za ka ganta a gida, ta zo yi musu girki. Ga jikin Hajiya da kusan kullum sai ya tashi. Ga shi Sadiya ma tana can gurin magani har yanzu. Wasa-wasa fa, zuga ya fara shigarsa, ya fara fito mata da wasu sabbin halaye wanda bata taɓa tunanin zai iya ba. Da yake ya dawo hutu, sai ya ce ta daina fita akai-akai, kuma dole ta koma saka hijabi idan za ta fita. Sannan wannan almubazzarancin da take yi dole ta rage. Jin haka ya sa ran Azima ɓaci, domin ita mace ce da ta tsani gori da wulaƙanci. Hakan ya sa ta daina amfani da komai nasa, sai dai nata. Sai dai ba a kai ko'ina ba, ta cinye uwar kuɗi da ribar kasuwancin nata. A lokacin shi kuma Musa ya shirya ya horar da ita. Ganin dai yanzu ko ba ta so, dole ta zauna da shi, saboda ko ta je gidan ba komai. Zaman gidan nasa ne dai dole, idan za ta fita ya ce bai bar ta ba, komai ta yi faɗa, abu kaɗan zai ba ta laifi. Duk ta kasa gane masa. A gida kuma Hajiya na buƙatar ta, domin ciwo dai kusan kullum sai ya tashi, kuma Sadiya da take da ɗan wayo ba ta nan. A daidai wannan lokacin ta shirya biye masa duk abin da yake nema, domin yanzu Baba baya nan, kuma bata shirya tsayawa shan wulaƙancin ɗa namiji ba. Ko da zai sake ta, wallahi sai ta je gida domin taimakawa 'yan uwanta. Da ƙyar ta haɗa kuɗin da Sadiya za ta dawo daga gurin magani, ta tura mata. Hakan ya sa ta kira ta akan ƙarfe 10 na safe za ta sauka, ta zo ta taryo ta, domin jirgi ta biya mata Nijar to Nigeria. Shi ne fatun 6 ta shirya za ta je gida ta yi mata girki kafin ta zo. Ko kayan abincin ma a cikin nata na gida ta ɗiba, kamar da yadda ta saba. Amma Musa ya ce babu inda za ta je, saboda yanzu dole ne ya nuna mata cewar shi ne gatanta, kamar yadda 'yan uwansa suka zuga shi, cewar ya daina bari tana yin abin da ta ga dama, dole ya ƙwaci 'yancinsa, ya dawo namiji a gidansa. Sosai take mamakinsa, dama haka yake? Kenan dama saboda Baba ne ya sa ya zauna da ita a baya, har yake haƙuri da ita? Shekara 6 kenan da aurensu, ba su taɓa yin faɗa mai girma irin wannan ba, domin ita dai ba ta jin akwai wanda ya isa ya hana ta zuwa tarbar 'yar uwarta. Shi kuma domin ya nuna mata cewar ba ta da wani gata sai nasa, ya sa shi faɗin idan ta fita a bakin aurenta. Ya san ba za ta iya yarda ta rabu da auren nasa ba, saboda ba ta da gurin zuwa.
Domin ko gidan nasu ma dai ta je, iya abinci ma ya ishe su, bare sauran abubuwan rayuwa. Sosai kalmar ta ɗan bata tsoro da farko, domin dai ta gane saki yake nufi idan ta fita. Duk da bata taɓa jin sonsa ba, amma kalmar ta zo mata a bazata. Take wani irin ƙwarin gwiwa ya zo mata, na jin kenan dai idan ta fita, ta rabu da auren Musa kenan. Bayan shekaru 6 da Azima ta yi tana ganin Musa a matsayin mutumin da yake fahimtar ta, shin rasuwar Baba ce za ta zama sanadin ruguza aurensu? Yanzu Musa ya fara nuna mata cewa shi ne gatanta, har ya kai ga hana ta zuwa tarbar Sadiya da ta dawo daga jinya, sannan ya ɗora mata maganar saki. Amma Azima da ta rayu tsawon shekaru ba tare da jin tsoron rabuwa da shi ba, yanzu ma ta fara ganin kamar samun 'yancin da take nema ya zo mata ne ta hanyar saki. Amma shin da gaske Azima za ta fita ta tarbi Sadiya ta zaɓi rabuwa da Musa? Ko kuwa wannan barazanar saki ce za ta sa ta fara gano wani abu da bai taɓa bayyana a aurensu ba? Ku danna subscribe domin mu haɗe da ku a kashi na gaba. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.